Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu da mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan juma'a ta farko bayan watan Ramadan, wato 4 ga watan Shawwal, wanda ya zamanto hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wanda ya zo daidai da ranar 6 ga watan 5 miladin haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2022. Yau ma Allah ya ba mu dama a wannan lokaci na gabatar da nasiha ta juma'a kafin isowar imam, wanda aka saba tura malama da almajirai irin mu. Kuma wannan tsari ne wanda yake ya shafi ƙungiya ga baki ɗaya cikin Najeriya da wajen Najeriya. Haka za ka samu dukkan masallatai ana gabatar da waɗannan nasihohi kafin isowar imam, wadda wannan nasiha tana zamantowa ƙarin bayani ne ko sharhi ga kutuba ta imam, saboda ya zamanto wa'azin da kutuba sun samu muwafaka na dacewa wanda yake kowa zai iya fahimtar abin da kutuba ɗin ta ƙunsa, domin an yi bayani da Hausa. Da fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Don haka darasinmu na yau darasi ne wanda zai mana magana akan abin da ya shafi istiƙama. Wato istiƙama ɗin nan wani aiki ne wanda yake yana da alaƙa da jin tsoron Allah da tsara dokokin Allah. Don haka shi ne ake da buƙatar duk wanda ya samu wannan kalma ta istiƙama a zuciyarsa, to haƙiƙa ya yi nasara. Sakamakon istiƙama gidan aljanna, sakamakon istiƙama samun babban rabo a wajen Allah, Allah ya samu dace. Saboda haka kun ga kowane musulmi aƙalla aƙalla zai roƙi Allah neman tsayuwa akan hanya ta ƙwarai wajen sau 17 a kowace rana. Domin duk sallah da za ka karanta sai ka karanta Fatiha. Cikin karatun Fatiha kana cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya mai kakkiya. Saboda haka kaga idan ka duba muna da salloli masu raka'o'i guda huɗu su uku, hurhuɗu sau uku 12. Idan ka duba akwai mai raka'o'i guda uku, ita ce sallar magariba. Idan ka ƙara sai zamanto maka 15. Sannan kuma muna da mai raka'a biyu, ita ce sallar asuba. In ka duba sai zame maka a kullum musulmi yana roƙon istiƙama a wajen Allah sau 17. Banda na filfili da za a yi, to kun ga wannan babban al'amari ne. To jama'a, kada ya zamanto addu'an ne kawai babu aiki. Waddu'a la tanfa illa ma al'amal bil iman billah. Addu'a ba za ta yi amfani ba sai an yi imani da Allah, an yi aiki. Sannan Allah sai ya tausaya wa bayi, sai ya shigar da su cikin rahamarsa. Allah Ubangiji ka taimake mu. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayarsa, ya ce qul fil islam qawlan la as'alu ahadan ghayraka ya rasulullah ba'daka ya rasulullah. Ya ce ka gaya min wata magana.
A cikin musulunci wadda ba zan roƙi, ba zan tambayi wani ba bayan ka ya manzan Allah? Sai Annabi sallallahu ya ce masa, qul amantu billahi summa istaqim. Ka ce ka yi imani da Allah, sannan kuma ka tsayo akan faɗin wannan kalma. Saboda haka al'imanu billahi awwalan huwa wato asas. Imani da Allah da farko shine tushe, shine ginshiki, kuma shine turken da ake ɗaura kowace ibada a jikinsa. Idan ya zamanto babu tauhidi, dukkan wani abin da za a yi ba shi da matsaya, ba shi da makarɓa. Allah tsare mai kare mu. Don haka duk yadda, idan muka ɗauki misali zaman mu na rayuwa, da yadda mutum ya kai da iya gininsa, idan babu foundation an yi aikin banza, ginin yana iya rugujewa ba a je ko ina ba. Amma in an samu foundation mai kyau, to sai ku ga an daɗe ana morar wannan gini da aka yi. To wannan ma ɗan adam kenan, ballantana harka ta Ubangiji. To saboda haka lalle ne ‘yan uwa musulmi mu ji tsoron Allah, mu tsayo akan daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana a cikin watan Ramadana da muka wuce dangane da watan Ramadana, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya rubuta muku yin azumi, ya wajabta muku shi kamar yadda aka wajabta ma wanda suka gabace ku. Allah ce la'allakum tattaquna, lalle za ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya tsare azumi to zai zama yana daga cikin masu jin tsoron Allah. To kaga idan Allah ya taimake ka kayi azumi yadda shari'a take buƙata, to kayi dakon tsoron Allah yana kanka. Wani lokaci za ka sauke? Babu saukewa, sai dai himmar tafiya. Saboda haka wannan abin da ka koyo a watan Ramadana na jin tsoron Allah, na jin tausayi, na riƙon amana, na jin kunya, na yin ɗa'a da tausayi da kawaici da yakana da sanin ya kamata da dukkan abin da ya kamata a yi, to kayo da kwansu azumin watan Ramadana ya wuce, yanzu suna nan a ka, amma in kana da imani kayi da kwansu, kar ka yadda ka zauke, sai in Allah ya kai mu watan shekara ta gaba, watan Ramadana mai zuwa, to a nan ba sauke kayan za ka yi ba, tsayawa za ka ce a ƙara ɗora maka wani lodin na jin tsoron Allah, sai ka ƙara kai ta ci gaba, kana tafiya da wannan akan tsaye, kana tsaye akan wannan aiki har lokacin da rayuwa za ta ƙare. Idan rayuwa ta ƙare, wa ala duniya salama. Saboda haka lokacin ne za ka gane ba da kwan banza ka yi ba, ka yi da kwan alkhairi. Allah ka ƙara mana imani da juriya wajen ɗaukar irin waɗannan ayyuka na alkhairi a kanmu ba tare da mun watsar ko mun ajiye ba. Saboda haka duk mutumin da yake da imani to zai yi karo da matsaloli na rayuwa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya gama zamansa na duniya furfurarsa bata wuce a ƙirga ta ba. Amma lokacin da aka ganye da furfura sai aka ce, ah, ya Rasulallah, ma shayyabaka ya Rasulallah? Ka ce, ya Rasulallah, me wannan muga kai furfura? Ya ce, i shayyaban ne Hudun wa akhawatuha. Ya ce, a suratu Hudun ita ta tsofar da ne hannun furfura, wa akhawatuha da ‘yan uwanta. Saboda haka sai aka ce, to suratu Hudun ɗin nan wace aya kenan? Ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana mana cewa, wato a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wato Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa, wato sun a menene? Allahu akbar.
Aya ta tafi. To, abin da yake bayyana mana cewa ayar tana yi mana bayanin cewa wato tsayawa akan bin Allah, wato a cikin wannan al'amari shi ne ya sa ba gaba ba baya ba gefe ba kudu ba arewa sai abin da Allah ya ce. Saboda haka wannan shi ya kawo sanadin haka. To idan ka duba da yake an ce malamai magada annabawa da almajiransu, mu ma irin mu kenan almajiran. To idan kuka duba dukkan malamai za ku same su, ba ya so ku ga malami ya yi hurhura. To haka almajiran ma da yake suna taka sawun malamai ne, su ma sai ka ga ba ya sun yi hurhura saboda matsaloli. To ayar tana cewa Allah yana cewa fastaqim kama umirta. Wato Allah ya ce a cikin wato ayar da aka tambaya na sallallahu alaihi wasallam wace aya ce a cikin suratul Hud, ya ce aya da Allah yake cewa fastaqim kama umirta, ka tsaya kamar yadda aka umarce ka, ba kwana hagu ko dama, ba waige, ba tafiya gaba, sai abin da Allah ya ce. To kaga wannan in ba mai rabo ba wanda zai tsara irin waɗannan al'amura, matsaloli da damuwa da saurarkinsu. To kenan idan mutum ya tsaya zai tsara dokokin Allah, wasu malazzatu duniya ya tajannabu anha, waɗansu abubuwa na jin daɗin duniya zai ƙaurace musu, harkatu duniya ya tajannabu anha, waɗansu motsi na rayuwar duniya duk zai ƙaurace musu. Don me? Yana neman lahira a wajen Allah. Allah ka taimake mu, ka azurta mu da cikawa da imani. Saboda haka wannan shine abin da yake akwai. Don haka ‘yan uwa musulmi, yadda muka ɗauko ayyuka na ciyarwa da muka yi, da sadakoki da muka yi, da azkar da muka yi, da azumi da muka yi, da addu'o'i da muka yi, da sadar da zumunci da muka yi, da sauran ayyuka na alkhairi, to kowa ya ƙoƙari ya riƙe abinsa gam. In baka ƙara wato kar ka gaza akan abin da ka bari na azumi ya wuce, kai tayi kai tayi har in Allah ya kai rayuwarmu zuwa ainihin watan Ramadana, to sai ka ƙara. Allah ya bayyana mana a cewa a cikin aljanna akwai sakamako da za a ba da sakamakon na ce fi jannatin aliya, a cikin aljanna maɗaukakiya. Aljanna maɗaukakiya yana nuna mana tana sama kenan. La budda min al-mas'ad, dole ne a samu matakala wanda za ka taka ka ƙara gaba, ka taka ka ƙara gaba. To irin waɗannan ayyuka da ka ɗauko, mu ɗauka a ce kamar misalin ka taka matakala ta ɗaya ne kana tsaye da kayan kana riƙe, sai aka zo aka ce yi gaba, sai ka taka matakala ta biyu. To azumin watan Ramadana idan ya zo sai aikin ka ya fi na bara wanda kai, to ka taka matakala ta biyu kenan. Kana nan kana tafiya har zuwa lokacin da Allah zai zare ranka, to ka zo ƙarshen matakalarka na shiga aljanna. Saboda haka in ka yi aikin da Allah yake so, sai ya zamanto sakamakonka gidan aljanna. Ya za mu gane haka? Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana a cikin Alƙur'ani cewa innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Sai Allah ce nuzulan min ghafurir rahim. Allah ya ce lallai ne alladhina qalu rabbuna Allah, wanda suka ce lallai Ubangijinmu shine Allah, la natakalla anhu, ba za mu bashi mu koma wani waje daban ba, saboda haka na atamidu wa na atakifu alaihi wa na tawakkalu alaihi, za mu dogara, za mu yi riko da shi, za mu duƙufa iyayenmu zuwa ga Allah. Allah ce to waɗanda suka yi haka, Rayuwa ta zo ƙarshe, za a bar duniya. Yanzu jama'a, ko da tafiya ce za ka yi guran da baka sani ba, guran da babu wanda ya san ka, guran da baka taɓa zuwa ba, za ka yi ta tunanin ya za ka samu wannan waje, ya za ka fuskanci mutane, mutane za su fuskance ka, za ka yi ta wannan tunani. To amma mai imani tafiyarsa lahira babu wannan al'amari. Don lokacin da za a zara ranka, mala'iku za su riƙa cewa Allah ta kafu wala ta hazanu, ya ku bayan Allah wanda kuka yi imani da Allah, kuka tsara dokokin Allah, kuka yarda da haka, babu shirka a cikin rayuwarku, babu ainihin bid'a a cikin ayyukanku, sai riko da sunna na sallallahu alaihi wasallam. Sallah ce ta tanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su riƙa sauka a gare ku suna cewa Allah ta kafu, kar ku ji tsoron komai, guran da kuka dosa a gabanku ba abin ban tsoro ba ne a gare ku, ba abin daga hankali ba ne ko tunani ya za a yi ba, a Allah ya tsallakar da ku wannan al'amari. Saboda haka wala tahzanu, kar ku yi baƙin ciki dangane da abin da kuka bare a gida a baya. Ka gina sabon gida baka tare ba, ka yi amarya baka kwanta da ita ba, ka samu matsayi baka shiga ofis ba, ka samu dukiya baka fara morarta ba, Allah ya mallaka maka abubuwan mallaka na jin daɗi, kana dab da ka amfani sa ka ce to yau rai ya ƙare. To wannan za a yi baƙin ciki wajen rashin morar wannan abu, amma gawa ga mara imani. Amma mai imani sai malaka ce a kar ka damu, wannan duk ba komai ba ne akan abin da Allah ya tanada maka na lahira, wannan ba komai ba ne, kar ka bakin ciki, abin da yake gaban ka ya wannan. Shi yasa kun ga ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayyana mana cewa idan aka ɗauki gawa zuwa makabarta, wato a daina yin saiɓi, ma'ana a daina tafiya a hankali, a tafi da hanzari. Idan ya zamanto wannan gawa sharri ce, gawar da babu alkhairi a gare ta, to annabi sallallahu alaihi ce to kuna ƙoƙari ne ku sauri ku sauke sharrin da yake wayan ku kafadun ku kuje ku binne. Idan ko ya zamanto gawa ce ta ƙwarai, to ita kuma kuna gaggawa da ita ne zuwa ku gabatar da zuwa ga alkhairin lahira. To saboda haka wannan shine da al'amari yake, dole ɗayan biyu in gawa ta zo wucewa za a samu ɗaya ta alkhairi ne ɗaya ta sharri. Shi yasa in kaga gawa za ta wuce, manzo Allah sallallahu alaihi ce yana ana cewa mustarihun wa mustarahun minhu, wanda ya huta ne ko wanda aka huta da shi. Allah ya sa lokacin barin mu duniya mu zamanto da muka huta ne ba wanda aka huta da mu ba, domin duk wanda aka can huta da shi sharrinsa da bala'insa ya yawa a cikin jama'a. Allah ya kare mu. Saboda haka za cewa kar a yi bakin ciki, kar a samu damuwa a cikin waɗannan al'amura. Na hannu auliya'ukum fil hayatid dunya, Allah ya ce mu ne majibanta al'amuranku, Allah ya wakkala mu a gare ku dangane da lura da rayuwarku. Jama'a dukkan mu kowane ɗaya mu banda Allah babu wanda ya san mala'ikun da suke tare da shi lura da shi. Daga ƙafarka, ƙifta idonka, motsa jikinka, komai naka, fatar bakinka ta sama akwai mala'iku da suke lura da wannan waje daban-daban. Daga ciki akwai masu lura da salatin da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suna su wajen su ne abin da suke rubuta a ciki. To saboda haka kaga suna cewa mu ne majibantanku masu lura da ku, mun gane, mun yaba, mun lura da aikin da kuka yi na ƙwarai, Allah ya yarda ya amince. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana cewa walakum fiha ma tashtahi anfusukum, ya ce kuma ku sani, wato ya ce wa fil akhirati, da ma lahira mu ne masu lura da ku, mun lura da ku a duniya, a lahira ma Allah ya sa mu ne za mu lura da ku. Muna muku barka da zuwa, muna muku maraba, muna nuna muku ku kwanta hankalinku kwance. Kun san idan mutumin ƙwarai ya mutu, mala'iku suna ce masa Nim aw nam naumatal arus, ya ce kai bacci, bacci irin na ango. Saboda haka an yi fama wajen taɗi, wajen wasu al'amura, wasu abubuwa da aka yi ta yi na wahala wajen biki, to yanzu an zo an samu ga mata a ɗaki ga miji. Kun ga za a bacci na hutawa. To saboda haka wanda ya ji tsoron Allah, ya tsara dokokin Allah, ya tsaya kan haka, to mala'iku za su ce masa ka yi bacci, bacci irin na ango. Saboda haka a wannan lokaci suna gaya ma kowane bawan Allah, walakum fiha, kun ga wannan waje da Allah ya muku tanadin nan, kuna da abin da yake akwai ma tashtahi anfusukum, abin da ranku take sha'awa. Haka kawai zuciya mai sha'awace sha'awace, wani lokacin za ka yi sha'awa ta wani abin da yake ba a iya samun sa sai cikin damuna. Tana iya wani abin za ka yi sha'awarsa cikin damuna, ba a samun sa sai cikin rani. To a aljanna ba za ka yi wannan tunanin abin da kake so ɗin ka rasa shi ba, amma a nan duniya za ka iya tunanin ka samu wannan abin, amma sai ka nema ka rasa, ba don rashin kuɗi ba, don ba lokacinsa ba ne, ba don rashin dama ba, don ba lokacinsa ba ne. Amma a lahira duk abin da kai sha'awar ina ma da kaza ne, sai ka gan shi kawai a gabanka. Kuma kar ka ɗauka wai abin da za a kawo maka aljanna wato sai ka yi wahala, ina cokali, ina santa tebur, ina dani menene da sauran nake irin wannan, ina plate da sauran nake su. A'a, ana kawo maka abinka ne daidai da cikinka. Ba za ka ci ka rage ba dan ya maka yawa, ba za ka ci ka ji kuma ƙoƙarin tantance baki da kwano na ma a ƙara ba, daidai cikinka za a kawo maka. Sannan kuma za a kawo shi ne daidai da yadda kake. In a kwance kake gashi nan daidai da kai, in a zaune kake gashi nan daidai da kai, in a tsaye kake gashi nan daidai da kai, in a kishingiɗe ma kake gashi nan daidai da kai. To haka 'ya'yan bishiyar aljanna. Wahala ta ƙare jama'a a nan duniya, ka yi aikin wahala, ka zama bawan Allah, ka shiga aljanna, to babu kuma wata wahala sai cin daɗi. Bayan waya sai daɗi. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu ikon tsayawa da tsara dokokinka ya Allah. ‘Yan uwa musulmi, wallahi tallahi duk wanda ya sake sai ya tuna irin wannan wa'azin da ake masa a duniya in bai bi Allah ba. Idan kuma ya yi nasara sai ya tuna da irin wannan wa'azi, famanallahu alaina wa waqana azabar samu. Sai ta mun gode wa Allah da Allah ya mana baiwa ya tsallakar da mu da azaba wadda take matsananciya. Allah Ubangiji ka tsare maka kare mu. Saboda haka yana bayyana mana ƙarshen bayani duk abin da za a samu a gidan aljanna, sa ce nuzulan min ghafurur rahim. Wannan masauki ne daga Ubangiji mai gafara mai jin kai, Allah ya baku. To Allah sa muna daga cikin wanda za a ba su. Allah ƙara mana imani da albarka. Allah kare mu daga sharrin shaiɗan da shaidanu. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka ayyukan da muka gabatar a cikin watan Ramadana, Allah ka karɓa mana. Allah ka tsare mana ayyukan da muka ya Allah. Komai yake hannunka Allah, baya lalacewa baya bata. Allah ka tsare mana irin waɗannan ayyuka namu. Allah ka sa mana shi a mizanin mu na lada na alkhairi. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Muna addu'a wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya. Allah ka tsare mu ka kare mu. Ga Imam ya zo, zan takaita na in dakata da fatan abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ne kuskure Allah ya yafe mu, yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.